Ƙawata Minal, ke ce a gidan nan waraka?
Ƙawata, na zo in jajjada miki akan maganar nan ne fa.
Maganan bikin nan ko? Ina sane da shi. Zan kawo miki ruwan sha.
A'a, na gode ƙawata, ba ta ruwan sha ba. Yanzu haka ma zan tafi kasuwa ne, mai adaidaita sahu yana jira na, zan je in ƙarasa siyan kayan siyayyar kayan kicin ɗin.
Lallai ki ce yanzu kasuwan kika dosa kenan.
Yanzu ma na biyo ta gurin ki ne saboda ina so mu karɓi baƙi ni da ke.
Ki sha hurumin, ina nan tafi.
To shi kenan ƙawata.
Allah ya yarda da ni za a karɓi baƙi. Ya kyau, sai an ji.
To shi kenan fa, na gode fa ƙawata. Sai na ganki fa.
To ba komai, sai na zo.
Ina nan fa ina jiran ki.
Kenan ƙawata, zan zo wallahi.
To shi sai na ganki. Ya na gode fa.
Insha Allah bikin nan da ni za a yi. Min gidana yana dawowa zan shaida. Ba abin da zai hana ni zuwa bikin nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ah, Salma, na ga duk jaraban kallon kin nan, na ga tibin nan a kashe.
Wallahi sun ɗauke wuta.
Allah sarki. Gaskiya. Kai, ai jawo min shi zaki. Kin san ina son gangara. Wannan kankanan da na kawo jiya ne?
Shi ne.
Gaskiya ya son gangara.
Angona, ni da har yanzu baka ce min komai ba.
Kamar ya, me kike so na ce miki?
Ba angona, akan maganar da muka yi jiya. To me kawo ɓacin rai? Wai daman da gaske kake yi?
Salma, na gaya miki ki haƙuri, ba za ki samu zuwa ba, sai daga baya ki je.
Da bayan mai? Kai dai kawai kana son ji kunya a gurin ƙawata.
To wallahi Salma, sai dai ki ji kunya, tunda kina nufin kenan ƙawayen ki sun fi ni.
A gaskiya sai dai ka yi haƙuri domin na mata alƙawari zan je bikin nan.
Sai ki ci gaba dai, ki je ki mu gani.
Gaskiya sai dai ka yi haƙuri domin
Dan Allah ki je ki. Dan Allah ki je ki. To bari ki ji, wallahi ba zai yi ba in har matuƙar zan sa doka a gidan nan a ce ba za ki bi ba.
Da kyau, wai ma a bi doka?
To wallahi ki bari ki ji, in kuma ba haka ba sai dai kowa ya nashi wuri.
Kai malam, a gaskiya ya kamata ka sani ni ba baiwa ba ce.
Look Salma, dama ni ban ce ke baiwa ba ce, amma ya kamata ki sani ni ina da iko da ke.
Oke, shine dalilin da ya sa ka auro ni ka ce ba zan je ko ina ba?
To, ni dai na ce miki ba za ki je auren kanuwar kawarkin ba.
Ai wallahi ya rage naka, kuma sai na je.
Zahiri wallahi ni na san ban yi dacen mata ba. Amma Rashid abokina, duka matansa guda biyu baki ɗauko halinsu ba wallahi.
Ai wallahi ya rage naka, kuma sai na je. Amma tun da abokinka ne ya ka je ya suke maka ɗaya ka aura.
Salma, yanzu ni kike gaya wannan magana?
Eh, na faɗa, me za ka yi?
Ku bari ki ji, wallahi Salma zan yi maganin ki. Ki je kuma ki gani. Gaba dai.
Ai wallahi ba abin da zai hana ni zuwa bikin nan. Ba ma in je in shirya.
Muna hira ina ta saƙa ya zan yi a raina. Ta ce mini ga can gidansu can ko a bayana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Musti, Ya na ga hankalinka a tashe?
Alaikum salam. Haba ɗan uwa da shi, wai kamar ni Za a yi wa haka?
Wa ya taɓa min kai?
Wai matana ni take wulaƙanci? To wallahi ko in sake ta ko kuma in ƙara aure. Wallahi.
Kai, kai.
Haba Rashid, in zo maka da damuwata saboda na samu mafita, amma kuma ka juya za ka tafi ka bar ni a tsaye.
Haba Musti, me kake so in ma tsakaninka da matarka?
Shikenan, wato tun da kai Allah ya baka mata na gari kana zaman lafiya shine za ka bani. Na gode.
Wa ya gaya maka? Mata ai duk haka suke. Kai Musti, duk mata haka suke.
Wai Rashid, kana nufin har matanka?
Matan nawa su suwaye ne?
Nusaiba, Yusra, wai ni kam da Allah in tambaye ku mana.
Ina jin ka, gwarzon shekara.
Kina jin shi ko muna jin shi?
Ba yar uwa, ki haƙuri. Ni ba da wata manufa na faɗi maganar nan ba. Na saba da faɗa hakan tun kafin ki zo ne. Amma ki haƙuri, na yi kuskure.
A ku dakata, na ga alama za ku fara.
Ba angona, ba na son haka. Ji na yi ka kira sunanta ka kira sunana, ta ce ina jin ka tamkar ita kaɗai ne a cikin gida.
To ki ji, ki tuna ke ma fa kin ce a farko angonki, saboda haka ki yi haƙuri, ita ma ta yi haƙuri.
Lallai na tuna na faɗi haka, amma ki haƙuri.
Ta ce mini don Allah yau ka zo ka habibina, sai na ji
Ai ya fi.
To angon mu, muna jin ka, kai tambayan ka.
To amin. Amma kafin na yi tambayan nan, sai na jiƙa maƙogwaro na ya ɗan yi sanyi, saboda haka Yusra, je ki ɗan kawo mana ruwa mu sha ko lemu.
Ya shige ni cikin raina. Na ce mata sai gobe za mu zo da abokina. Ta bani nambar waya na kira ta kan safiya.
Nusaiba, ni kan me yake faruwa ne na ga lokaci ɗaya kin wani canjawa?
Gaskiya ni wallahi ba ka kyauta mu. Gaskiya.
Game da me kenan?
Kafin ta zo gidan, to wa yake kawo maka ruwa in ba ni ba?
Haba Nusaiba, dukkan ku matana ne kuma ina da ikon da zan aiki kowace daga cikin ku.
Eh, na san kana da iko dukkan mu akan mu, amma ai saboda ka fi son shi yasa ka ake ta kawo maka ruwa.
Wato saboda ina girmama ki, na ga ita ce ƙasa da ke, ita ta dace da in aike ta ba ke ba.
Ga gaskiya nan, kullum baka son ta, kullum baka son a faɗi gaskiya, kuma ga gaskiya nan. Kawai malami dai ka ce baka suna kawai in sani shi ne.
To ka ji abin da ta yi.
Yanzu Rashid, kana nufin Nusaiba uwar gidan naka ita ta ma haka?
Ko kana ganin ita ba za ta iya aikata min hakan?
To gaskiya Allah ya saka wa amaryarka da alkhairi.
Wace amaryar?
Amaryarka.
Ha, sai dai wata daban.
Sai ta dace da in aike ta ba ke ba.
Ga gaskiya nan, kullum baka son ta, kullum baka son a faɗi gaskiya, kuma ga gaskiya nan. Kawai malami dai ka ce baka suna kawai in sani shi ne.
Ajiye.
Ni dai karɓi ruwanka domin ka fi kowa sanin abin da yake faruwa.
Ki ajiye mana ki zauna.
Zaman me zan yi bayan daga zarar za ku yi munafurci na sai a kin jin ruwa.
Nan nai ban kwana da ita kawai ta yi gida. Ina sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai su mata haka suke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ka ji itan ma.
Cabbi.
Musti, ya na ga ka tafi ko sallama babu?
Babu komai, kai dai sai an jima.
Ka zo ka ban labarin abin da matarka ta ma.
Sai mun haɗu kawai.
Allah shi kyauta. Tsabar gigi cewa hular shi ma a kaikaice ya zo da ita bai sani ba. To, ai kam, a ce ni ɗin ma ko takalma babu.